Masoya manzan Allah, masoya Maulana Shehu Tijjani Abul Abbasi, masoya Maulana Shehu Ibrahim Nyass, musamman a wannan unguwa mai sirri mai albarka, unguwar Rijiyar Lemo, kuma musamman Ɗaiba, wanda suna ne wanda aka yi ikitibasinsa sallama. Kaga garin da aka sanya suna irin wannan to sai ya yi albarka, saboda ita Madina kamar yadda muka sani kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma sunanta ya Sariba, amma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma ya canja wannan suna ta zama Madinatu Rasul sallallahu alaihi wasallam, wanda Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami a 1960 ya yi yabo ga Madina saboda mai Madina din yana cewa Madinatu khairul khalqi taibatu azamu bilad ilahi alamin wa afqahu mahallatu nasrul Mustafa wa junudihi wa ansarihi wa huwa an-nabiy al-mu'azzam wa fiha mamarru lin-nabi wa maqarruhu bi hal buqatil ulya min al-bayt azam. A cikin wannan wato asida ta mimun yake faɗar matsayin Madina, yake faɗar matsayin gurin da aka binne cikin Sayyidina Rasulullah, ya ce wannan gurin ya fi ainihin wato ɗakin Allah. In dai guri ne mai sunan guri inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake a kwance a yanzu, ya fi wannan guri daraja, ya fi wannan guri ɗaukaka. Shehul Islam ya yi raddi ga masu cewa ka iya zuwa ziyarar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma ba za ka tattaki ka je ka ziyarci kabarin manzon Allah ba. Bayan ko wannan hadisin nan da manzon Allah yake cewa la tushaddu rihalu illa ila salas masajid, wato ba za a yi takanas ta Kano ba sai zuwa masallatai. To hadisin ba yana magana ne akan kabarin sayyidina Rasulullahi ba. Shehul Islam yake ba su amsa yake cewa wa man kana yarhu lil Madinati za'iran siwahu fa inni ji'tu ahmada za'ira, wanda duk ya tafi Madina saboda ya ziyarci wani mutum dan uwansa ko dan uwan mahaifinsa ko wani business, to ni duk lokacin da kaga na ɗauki kayana na tafi Madina ziyarar manzon Allah na tafi. Kamar a ce ai ga masallaci shi ake fuskanta, sai ce a'a, lahul masjidul a'la fataha mushiduhu wa aqta'ahu rawdal jinani mujawira. Wannan masallacin na manzon Allah ne, ya samu daraja ne da manzon Allah. Wato ina magana ne akan ɗaiba. To ɗaiban nan a cikin irin wannan gari ne wato kan wannan sahibul waqt Maulana Shehu Ibrahim ya sauka a Madinatu Ɗaiba Yasin. To sai gashi birnin Kano, garin Kano, da izini irin na Shehu Tijjani bin Usman an samu gari mai suna Ɗaiba, wanda Maulana Shehu ɗan Almajiri ya zama shine jagora ka'idi, wanda babu gurare da suke ƙyanƙyasar masana alƙur'ani, masana ilimai daban-daban irin wannan unguwa. Ƙwarai da gaske muna tawassuli da irin wannan unguwa mai albarka. To yan uwa, maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka sani wata makaranta ce mai faɗi wacce duk tafiyar ka a lamarin manzo Allah in dai za ka halarci gurin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama za ka ƙaru, za ka ji abin da baka taɓa ji ba, ko da ku da ƙaramin yaro ne wanda kake ganin ai bai san komai ba, da ka ba shi dama sai ya sha da kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa idan wata maulidi ya kama kowane lokaci sai yana cewa hani Ali Ibrahima la hilalu. Bayan yanzu watan maulidin ma zama watanni, hani Ali Ibrahima la ahillatuhum kenan, wato watannin maulidi ba za mu birki ba sai wata Ramadana ya zo, inda za mu baje kora cikin babban mu'jizar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To yan uwa, ba na son kawai ta saboda ga tafiya muke, kuma akan tafiyar muke akwai wani guri da za mu je mu karanta musu Faidal Ahmadi, kuma lokaci muka ba su ba ma son mu saba musu lokaci, kuma karamci aka yi mani domin ga malamai masana a wannan guri, amma aka yi min wannan isari aka ce in zo gabatar da wani abu a gaban su ba dan na isa ba. Saboda haka ne muku fatan alheri, Allah ya bar mu da ƙaunar sayyidina Rasulullahi. Maulana Shehu Ibrahim ya yi mana ta goma shi yana cewa duk wanda yake kan tafarkin nan nasa wato ya samu addini lubbu-lubbu, wato gwaiduwar gwaiduwa ko kwanduwar kwanduwa, wanda duk ya kama wannan tafiya ta faiba to ya samu lubbu-lubbun addini. Ba za ka ji mu muna da gargada a cikin tauhidi ba. Shehu Tijjani yana cewa sahu qawmul khiyarun hum mulukun fil anami shuguluhum fil lahi da'aban aw sifatin aw asami.
Ilmuhum irfanuhum kal anbiya duna malami salliman tasalam wa illa taltaqi su alhimami. Wato ilmuna irfanuna kenan. Kaga ba mu da gargada a cikin lamarin tauhidi. Shehul Islam yana kafaitu sahabi fi tariqi ana'a wa kulluhum bil jazabin nala muna'a. Yana wa ashkuru rabbi laysa sirriya aqiran wa asgaru atba'i unila fada'a. Kananun mabiyana sun samu fana'i, sun samu fana'i a Allah kenan. To mun samu Allah. Sai lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana Muhammadu Mahabubi, Muhammadu Musnadi, Muhammadu Shuguli fi hayati wa nagarwa. A lamarin manzon Allah dan muke a lamarin manzon Allah, haka muke a lamarin Shehu Tijani, a kuma a lamarin manzon Allah ma mu aka yi wa wato dakan ɗaka, cikan ɗaka, tankaɗan bakin gado, mu ake mana haɗin kauri, ka same mu da manzan Allah, ka same mu da sahabban manzan Allah gaba ɗaya. Tafiyar Maulana Shehu Ibrahim tafiya ce ta ƙaunar sahabban Annabi duka. Wa ma liya illa Ahmadu wa sahabu wa zalika kanzun la yazalu wa yankari. Abubakar al-Alim Imam wa sayyidi Abu Hafsin al-Faruq lid-din qad nahar wa Usman zunnuraini. Zaka ji an haɗa mana dukkanin sabo yana cewa wa alin wa ashabi, wato wa alin wa ashabi jumlatan, mal alin wa ashabi jumlatan. Zaka ji wal islam in yazo magana alqur'ani na babban mu'jiza, zaka ji yana cewa faltaja'alani hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim shauqi wa hubbi fi kalashi siwa huduli wata halifi. Haka za ka ji haka ala ya ali Rasulullahi, haka aka mana irin wannan haɗin kauri. Ko ya kai wa kamar da na faɗa ba kawai ta zama Allah ne mai ta mana. Allah ya bar mu da sayyidina Rasulullah, Allah ya bar mu da dukkanin sabon manzo Allah da iyalan gidan manzo Allah da mata na manzo Allah, annabiyyu auladul mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. Allah ya bar mu yan Tijaniya na gaskiya ba na da'awa ba. Allah ya bar mu yan faiba Shehu Ibrahim. Mu yan faiba ne bi ma'ana ha ɗan faiba ne masu kiyayewa da sallah, masu kiyayewa da arkanul islam, masu kiyayewa da makarimul akhlaq. Yana cewa alaihi salatu wa salamu ala salawatil khamsi dahari wa hafizu. In ka gaba haka ba to baka saki hakan ba. Saboda haka Allah ya bar mu yan koyarwa na gaskiya ba na dawa ba, kuma Allah ne ta mana. Allah ya ba mu albarkar masu shirya maulidi ɗin nan. Allah ya maimaita mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin والحمد لله رب العالمين.